Mai gida? Mai gida? Lafiya na ganka a cikin wani yanayi na damuwa?
Wato tun da gari ya waye, na ji gaba ɗaya raina yana ɓaci. Gaba ɗaya bani da sukuni, bani da walwala. Ni gaba ɗaya ma jin nake yi duniyar ba ta min daɗi.
Subhanallahi. Abun har ya kai ga haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma mai gida, babu wanda ya bata maka rai a waje?
Ko ɗaya.
Kuma ba ni na bata maka rai ba?
Ai inda ke ce ma kika ɓata min rai, kin san bana ɓoye abu a raina. Dole zan gaya miki.
Haka ne, na sani. To abin da mai zan ce da kai mai gida shine ka tashi ka je ka yi alwala, ka yi ra'aka biyu. Insha Allah komai zai zama normal. Duk da dai na ga kamar lokacin sallah yayi. Kawai ka je ka yi alwala ka tafi masallaci ka je ka yi sallah. Ni kuma insha Allah zan tashi in yi alwala in yi sallah in taya ka da addu'a. Duk abin da yake damunka insha Allah za mu samu warwarewarsa.
Shikenan. Na gode da wannan shawara taki. Ranar shi ne alwala.
Ba komai, Allah ya sa mu dace. Amma don Allah ka rage tunani.
Tunani yin kansa yake.
Ka dai rage tunani mai gida.
Yin kansa yake.
Ka je ka yi alwala ka yi sallah. Ni ma zan tashi in ɗora alwalan in yi sallah ne ma.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Allah gobe ne, ya Allah gobe ne, ya Allah, ya Allah kai ne wanda ka halicce ni, kuma kai ne wanda ka cancanta na yi bauta, bil haqqi da gaskiya, babu abin bautawa da gaskiya sai kai Allah, babu wanda ya cancanta in kawo kuka na gare shi in ba kai ba ya Allah. Ya Allah ka fi kowa sanin halin da nake ciki ya Allah gobe ne. Ya Allah in ban kai kuɗin nan ba alƙali zai iya ɗaure ni a gobe ya Hayyu ya Qayyum. Ya Allah, ya Allah ka ji ƙaina, ya Allah ka yi min rahama da rahamarka, ya Allah ka tausaya min ka bani ikon fita wannan ƙangi da nake ciki ya Allah. Ya Allah ka yi min mafita, ya Allah ka yi min mafita ya Allah, ya Allah, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bawan Allah. Bawan Allah. Lafiya me yake faruwa ne? Na ji kana ta yi wa Allah magiya, kana ta bayani. Me ya faru ne?
Ɗan kaɗai akwai zaman kotu da nake da shi gobe. Akwai wani magana bashi da ake bi na kuma ta kai ga har an kai ni ƙara kotu. Kuma gobe ne deadline wanda muddin ban kai kuɗin nan ba alƙali zai iya ɗaure ni.
Nawa ne kuɗin ne?
Kaɗai naira 30,000 ne.
Allahu akbar, Allah sarki. To babu komai. Yanzu dai babu kuɗin a jikina amma Allah ya sa na fito da ATM card, to akwai POS na gani a nan waje. Mu je sai in cire in baka. Bayan haka kuma ga wannan katina ne. Idan wata matsala ta sake faruwa sai ka kira ni, akwai namba na jiki.
Kai ga katin nan naka.
Ba ka so?
Ba na so ba ne. Allah na roƙa ya kawo ka. Kuma ina da yaƙinin shi kaɗai ne zai iya hidda na dama a cikin wannan halin da nake ciki. Kuma ya kawo ka, alhamdulillah na gode. Yanda ya kawo ka ka taimake ni yanzu, nan gaba ma in wata matsala ta taso zai kawo wanda zai taimake ni.
Allah sarki bawan Allah. Babu komai insha Allah. Zo mu je in baka. Ko? Zo mu je.
Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Lalle Allah babu abin bautawa da gaskiya sai kai ya Allah. Ya Allah ina godiya a gare ka. Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika ya arhamar rahim. Ya Allah na gode maka. Lalle kam Hakika maganar manzo sallallahu alaihi wasallam ta tabbata. Babu wani mahaluki da za ka nemi wani abu a wajensa ya biya maka buƙata in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ya Allah, na gode maka da ka dakar da zuciya na da tsayuwa a gare ka da kuma tabbatar da cewa kai ne mai yi, ya Allah. Ya Allah, na gode maka da ka turo mu wannan bawan Allah ya taimake ni a bisa taimakonka. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mai gida? Yau na ga ka shigo dai da fara'a. Gashi ka fita da bacin rai kuma yanzu ka shigo min da fara'a.
Gaskiya ne, alhamdulillah. Wato bayan na je masallaci na shiga kenan, na yi nafila, sai na ga wani bawan Allah yana ta zabga addu'a, yana wa Allah magiya. Yana, Allah fa ka san gobe ne wa'adi zai cika, in ban kai kuɗin nan ba ɗaure ni za su yi. Sha. Har ya gama na ce, bawan Allah lafiya? Yake bani labari cewar bashi ake bin sa, bashi da yadda zai iya biya. Gashi an kai shi kotu har alƙali ya ɗeba masa wa'adi, kuma gobe ne wa'adin. Na ce nawa ne? Ya ce 30,000. Na ce to ba komai, zo mu je. Na je na bashi, yake cewa da shi a to gashi kuma ga kati, idan wani abu ya sake taso maka na neman taimako ka tuntuɓe ni. Sai ce an ajiye abina. Allah subhanahu wa ta'ala da ya turo ni na magance masa wannan matsala, don haka gobe ma shi zai sake turo ni idan wata matsalar ta faru. Kai, bawan Allah ne mutum.
Alhamdulillah. Ashe wannan abun ne ya sa yau ka tashi da safen nan baka da kuzari ba kasala, har na yi tunanin ma ko ni ce na bata maka rai. A sai silan wannan taimakon da zaka je kai wa wannan bawan Allah, Allah ya nuna maka shi.
Alhamdulillah.
To Allah ya taimake mu.
Amin amin. Ke ma Allah ya miki albarka, Allah ya saka miki da alheri da gudunmuwa da kika bani. Domin tasilar ki ne na samu na je masallacin ki yau. Kuma ashe wato yin alkhairi yana kawo nutsuwa a zuciya, yana faranta zuciya. Alhamdulillah, Ubangiji Allah ka sanya mu cikin masu taimakawa al'umma.
Allah mun gode maka, alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi.
Masha Allah, alhamdulillah.
To Ubangiji Allah ya dada buɗe, Allah ya taimake mu, ya dada rufa mana asiri akan ayyukan da muke na alkhairi.
Gaskiya ne. Amin.
A masu kallon mu, muna fatan kuna jin daɗin irin wannan wa'azantarwa da muke muku a cikin takaitaccen lokaci. Kun dai gani, wani bawan Allah ne yana neman buƙatarsa a gurin Allah. Ya je yana roƙon Allah da ya biya masa buƙatarsa, hakan ya sa wani Alhaji ya zo ya biya masa buƙatarsa. Sakamakon shi wannan alhajin, hakan ya sa wani Alhaji ya zo ya biya wannan buƙatar tasa da yake nema a gurin Allah. Shi kuma wannan alhajin, idan ba ku manta ba, ya fi kasa samun nutsuwa a gidansa. Ashe sai ya zo ya biya wa wannan bawan Allah buƙatarsa, amma ƙarshe kuna gani har compliment card ɗinsa ya bashi, amma ya ce masa ya gode. Allah da ya biya masa wannan buƙatar shi zai sake biya masa wata. Kun ga bashi da ci da zuci kenan. Muna fatan wannan sako idan kun samu za ku ƙoƙari ku rarraba shi zuwa jama'a, mai ma'ana ku sharing kenan, hakan zai taimaka mana canja ra'ayyukan al'umma da dama a faɗin duniya. Mun gode.